وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم أيها الإخوة. Bayani a taƙaice game da ainihin haƙuri akan dukkan abin da ya samu mutum da mayar da shi zuwa ga Allah da kuma ainihin sakamakon da mutum zai samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana horon ainihin al'ummarsa da yawaita istighfari, wato neman gafara zuwa ga Ubangijinsu da kuma yafewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan mutumin da yake yawaita istighfari, to Ubangiji zai yaye mishi dukkan wani kunci da ya shiga, kuma dukkan wani bakin ciki da ya same shi, Allah zai yaye mishi kuma ya buɗa mishi ainihin mafita. Wastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku tuba zuwa ga Ubangijinku domin shi mai yawan gafara ne. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu mutatahhirin. Kuma a sifa ta mumini ita ce duk abin da ya sami mutum ya mai da shi zuwa ga Allah, wannan shi ake kira tawakkali. Kuma ya yawaita addu'a zuwa ga Ubangijin shi da fatan Allah ya yi mishi wannan abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yana cewa ni nakan tuba zuwa ga Ubangiji na a kowace rana kamar so 70, a wani kaulin fiye da so 70, a wani kaulin kamar so 100. Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, to ina ga mu waɗanda ba shi ba? Kuma daga cikin irin jarrabawar da Allah yake wa mutum, musamman mutum mumini, to fa zai fata ganin abubuwa waɗanda suke za su rinka damun shi. To me ya kamata mutum ya yi? Sai mutum ya mai da al'amarin shi zuwa ga Allah, ya tambayi kansa, shin me nake yi ne? Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim wa anibu ila rabbikum wa aslimu la min qabli an ya'tiyakumul azabu thumma la tunsarun. Allah ya ce, ya ku bayina waɗanda suke ainihin ɓanna ga kawunansu, kada ku yanke ainihin tsammani daga rahamar Ubangiji. Allah mai gafarta zunubai ne komin yawansa, dukkansu baki ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, babu wanda yake wannan sai shi, domin shi ne mai gafartawa kuma shi ne ainihin mai tausayawa. Ku mai da al'amuranku zuwa ga Allah, ku miƙa wuyanku zuwa ga ainihin Ubangiji kafin wata rana ta zo muku, kafin azaba ta zo muku har ma ba za a iya taimakon ku ba. Saboda haka ashe kaga duk abin da yake samun mutum sai ya ɗauka daga Allah ne, kada ya ɗauka daga wani mutum ne daban. Sannan Allah yana gaya mana duk fa yawan ibadarka, Allah fa ba zai ƙyale ka haka kawai ba, Allah sai ya jarrabe ka da wani abu. Ainihin tawayar dukiya ne, ‘ya'ya ne, rashin lafiya ne, wani abu ya zo ya sa ka a gaba wanda zai dame ka, ka rasa yadda za ka yi da kanka. To fa ba wai ba abin da ya kamata ka yi sai komawa zuwa ga ainihin Ubangijinka. Allah yana cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfus wath thamarati la'allakum tarji'un. Lallai ne za mu jarrabe ku da wani abu na tsoro, wato mutum ya rasa kwanciyar hankali, wani abu ya zo ya sa shi a gaba ya dame shi, ya rasa yadda zai yi, ko kuma dukiyarsa ta ƙare ya rasa ta gabaki ɗaya, ko wani abu daga ciki ya rasa, asara ce ta samun shi, ko da yana sallah, yana azumi, yana zakka. Wa bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, da yunwa, Allah ya jarrabi mutum ya hana shi abinci, ko da manomi ne, ainihin gona ta lalace. Wa naqsin min al-amwali, dukiyarsa ta ƙare. Wa thamarati, 'ya'yan itatuwansa na gona su lalace, ba riba. Ba don komai ba, Allah ya ce ko sa dawo su komo zuwa gare ni. Am hasibtum an tadkhulul janna wa lamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum.
Shin kuna tsammanin kurin kuma shikenan sai ku shiga aljanna, Allah bai san wanda suka yi jihadi daga cikin ku ba, kuma bai san wanda suka yi haƙuri ba daga cikin ku? Ka'ida ce, mutum duk abin da zai yi rinka haƙuri. Inna Allah ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Allah kuma baya tozartar da ladan waɗanda suke ainihin masu haƙuri. Allah da kansa yake mana wasiya, dukkan abin da za mu yi, mu yi haƙuri. Wani mutum ya sami ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye shi, ya ce yana so ya gaya mishi, ya yi mishi nasiha. Wato magana wacce za ta amfane shi ita ake kira nasiha. Duk abin da zai amfane ka nasiha kenan. Saboda haka annabi ya ce mishi, la taghdab, wa kar ka rinka fushi. Faraddada miraran, yayi ta maimaita wannan kalma ba kakkautawa. Saboda haka kaga kenan duk abin da ya samu mumini addu'a zai yi, ya gaya wa Allah da fatan Allah ya yi mishi, kuma babu abin da ya gagari Allah. Ko menene, ko mun zafin abu, Allah mutum ya roki Allah, Allah zai yaye mishi. Kuma a yawaita istighfari kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, dukkan wani kunci Allah zai buɗa wa mutum kafar da zai bi, shine makharajan. Kuma dukkan wani kunci Allah zai yaye mishi daga ainihin abin da ya dame shi. Saboda haka mu yawaita istighfari, mu yawaita istighfari, mu yawaita istighfari. Allah ya gafarta mana kurakuran mu, kuma Allah ya yaye mana dukkan abin da ya dame mu. Allah yana cewa, mutum kuna tsammanin kawai dan kun ce mun yi imani shikenan ba za a jarrabe ku ba? Allah ya ce wallahi sai mun jarrabe ku, kamar mu jarrabe ku kamar yadda muka jarrabe waɗanda suka gabace ku. Mun jarrabe su da ainihin cuce-cuce da ainihin rashin kwanciyar hankali, suka girgiza, suka rasa inda za su sa kansu. Hatta ya ƙular rasulu wallazina ma'ahu mata nasrullah. Allah ya ce saboda tsananin halin da suka shiga, har manzo da wanda suke tare da shi su ce, shin yaushe ne cin nasarar, yaushe ne Allah zai taimake mu? To ku fatina, inna nasarullahi qarib, taimakon Allah a kusa yake. Matuƙar kana tare da Allah, Allah zai taimake ka. Saboda haka kar mu mance akwai waɗansu haƙoƙi na miji akan mata, da haƙoƙin mata akan miji, da haƙoƙin ɗa akan uba, da haƙoƙin uba akan ɗa. Ɗa wajibi ne ya yi ma ubansa ɗa'a, ƙa'ida ce, in bai yi ba Allah zai tambaye shi. Daga cikin manya-manyan zunubai wanda Allah baya so akwai uku aq liwalidaihi, wanda yake saba wa mahaifansa, uwa ko uba. An ce wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, man ahaqqun nasa bi husni sahabati, wani mutum ne ya fi cancanta in kyautata mishi, ko makusanci wanda ya fi kusanta gare ni, wanda ya fi kamata ainihin kyautatawa ta same shi? Kala, ya ce ummuk, ya ce mahaifiyarka. Kala thumma man, ya ce sai wa? Kala ummuk, ya ce mahaifiyarka. Kala thumma man? Kala thumma ummuk. Ya sake tambaye shi sai wa? Ya ce sai mahaifiyarka, har so uku kenan. Qala thumma man? Mutumin nan dai bai huta ba, ya sake tambaye shi tambaya ta huɗu, ya ce to sai kuma wa? Qala, sai ya ce abuka, sai mahaifinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya haƙƙin ainihin mahaifiya akan ɗansu fiye da haƙƙin ainihin mahaifi. Martabar uwa tana sama ainihin da ainihin martabar ainihin mahaifi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa thalathatun la yadkhuluna aljannata: al'aqu liwalidayhi, wad-diyuthu, ay ar-rajula al-mutashabbih bir-rijal, wa kullu dhunubin yu'akhiru Allahu minha ma sha'a ila yawm al-qiyamati illa uququl walidaini, fa inna Allaha yu'ajjiluhu li sahibihi fil hayati qabla al-mamat. Yace ainihin aq liwalidaini, wanda yake saba wa mahaifan shi ba zai shiga aljanna ba. Ainihin abin wanda yake mai saba wa mahaifa daga cikin waɗancan ainihin guda uku da aka yi magana. Kuma yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani zunubi Allah yana jinkirta wa mutum Ta saurara mishi ko ya tuba ko a bar shi har zuwa ranar tashin alkiyama a azabtar da shi, amma banda sabawa mahaifa. Yace duk wanda yake sabawa mahaifansa, yu'ajjiluhu Allah, fa inna Allah yu'ajjiluhu li sahibihi, Allah yana gaggauta wannan ga mai yin haka din, fil hayati, tun daga nan duniya, qabla al-mamati, kafin ya mutu, ba zai ga albarka a cikin rayuwarsu ba, a cikin rayuwarsa ba. Saboda haka duk abin da mahaifi ya yi ma ɗansa, dole ne ɗansa ya yi haƙuri tsakaninsu, sai wasiya da kuma ainihin kyakkyawar magana. Duk yawa yawan ɓacin ran da ya samu ainihin yaro, to ba zai saba wa mahaifinsa ba ko mahaifiyarsa. Allah yana cewa: "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." Yace Allah Ubangijinka ya yi hukunci, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ainihin hukunta wani hukunci. Shine hukuncin kuwa shine kada ku bauta wa kowa sai shi kadai, ba a haɗa shi da kowa wajen bauta. Kuma wabil walidaini ihsana, iyayenku kuma ku rinka kyautata musu, ko da ɗayansu zai zamo cewa girma ya same shi, wato ya tsufa kuna tare, ko kuma su dukansu guda biyun, to Allah ya ce duk wannan magagin tsufa da zai same su da wani abu da za su yi maka na kuntatawa da ɓata rai, fala taqul lahumu uffin, kada ka yadda ka ce musu tur, kada ka yadda ka gaya musu wata mummunan magana ko yaya take, abinda duk zai so sa musu rai kar ka faɗe shi. Wala tanharhuma, kada kuma ka rinka yi musu tsawa, kai baba ka cika kaza, ko ke mama kin cika kaza, ko kuma ainihin baba ka yi wa mama kaza, ko ba ruwanka. In ma za ka yi magana, nasiha ya kamata ka yi musu. Na ji an ce Allah ya ce, Annabi ya ce, sallallahu alaihi wasallam. Wa qul lahuma qawlan karima, magana mai daɗi ya kamata ka gaya musu, magana wacce take ba ta wulakanci ba, magana wacce take ba ta ɓata rai ba, magana wacce take babu reni a cikinta. Wahfid lahuma janaha dhulli min rahma, kuma ka rinka tausaya musu, wato kana tausasa musu, ainihin duk abin da ya kamata na ainihin tausasawa, rahama, ka rinka yi musu. Wa qur rabbi irhamhuma, kuma ka rinka musu addu'a, Allah ka ji kan waɗannan mahaifana, suna raye ko da sun mutu, Allah ka ji kansu, Allah ka buɗa musu, Allah ka yaye musu halin da suka shiga. Kullum uba mabukaci ne akan addu'a ƴaƴansa, kamar yadda ƴaƴa suke bukatan addu'a mahaifinsu. An ce ka rinka yin wannan addu'a, ka rinka ainihin nema musu ainihin mafita, kama rabbayani sagira, kai ma ka tuna abin da suka yi maka kana yaro, ka ce kamar yadda ka tuna kamar yadda suka yi maka kana ɗan ƙarami, to kai ma ka rinka musu irin wannan tausayi. Mahaifinka ko mahaifiyarka ba sa iya bacci in baka da lafiya, in kana kuka sai sun binciki me ya same ka. Saboda haka su ma idan sun nisa, ka yi ƙoƙari ka ga cewa menene ya same su. In ba su da hali, ka yi ƙoƙari ka je ka nemo ka kawo musu. Akwai hanyoyi da yawa na samun ainihin abubuwa. Kana iya zuwa ka yi dako, kana iya zuwa ka tura baro, kana iya zuwa ka yi aikin ƙarfi, ba a ce ka je ka yi roƙo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutum ɗaya daga cikin ku ya ɗauki igiyarsa ya tafi daji ya ɗauro itace ya kawo ya sayar ya biya bukatarsa, ya fi ya je yana roƙon mutane an bashi ko ba a bashi ba, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wajibin ɗa ne duk hanyar da zai bi ya taimaka wa mahaifansa, wajibi ne ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya taimaka musu. Allah ya samu dace. Saboda haka ainihin haƙƙi ne na wannan. Amma kuma shi ma mahaifi akwai haƙƙoƙi a kansa waɗanda suke tilas ne a kansa, in bai yi ba, wallahi thumma tallahi, Allah sai ya tambaye shi a ranar tashin alkiyama. Kamar yadda baya so ya shiga wuta, haka kuma bai karkar ya yadda iyalansa su shiga wuta. Idan ɗaya daga cikin iyalansa zai shiga wuta, ko da aikin mahaifin nan ko da aikin mijin nan ya isa ya sa shi aljanna, Allah fa ba azzalimi ba ne, Allah sai ya yi hukunci a tsakaninsu, ya ɗebi aini ya fitar da haƙƙin wannan akan wancan. Saboda haka aikin da haƙƙin ɗa akan mahaifi ko haƙƙin ainihin mata akan miji, idan mijin nan bai biya wannan haƙƙi ba, Allah zai cire a lahira. Allah yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nasu wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tsare wa kanku wuta, kar ku yadda ku shiga wuta.
Yadda ba ku son ku shiga wuta, to wa ahalikum, haka kuma iyalanku, 'ya'yanku da matanku, ku yi duk abin da za ku yi na yadda su ma ba za su shiga wuta ba, domin haƙƙinku ne. In ba ku tsare ba, Allah zai tambaye ku a ranar tashin alkiyama. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku makiyaya ne, kuma Allah sai ya tambaye ku abin da ya ba ku kiwon nan. Dukkan ku makiyaya ne. Har ya ce wal mar'atu fi baiti zawjiha, mace a gidan mijinta Allah sai ya tambaye ta yadda ta tafiyar, ta gudanar da wannan gida, yaya ta tarbiyyar 'ya'yanta. Tarbiyyar 'ya'ya tilas ne akan uwa. Uwa ita ce makarantar farko game da ainihin 'ya'yanta. Allah sai ya tambaye ki, ya kika yi, me kika karantar da su, me kika nuna musu, wani abu ne. Haka kuma shi miji gaba ɗaya Allah zai tambaye shi ya ya lura da matarsa, ya ya lura da 'ya'yansa a lahira, ba a nan duniya ba. A nan duniya ka iya yin abin da ka ga dama na tozartar da iyalanka, amma a lahira wallahi Allah sai ya tambaye ka, kuma wallahi ba za ka shiga aljanna ba in akwai haƙƙin ɗaya a kanka na cikin ainihin iyalanka. Qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun. Allah ya ce wannan wuta ba irin wutar da ka sani ba ne, makamashinta mutane ne da duwatsu, kuma wanda suke lura da wannan wuta masu tsananin ƙarfi ne, baka isa ka ƙwace daga kamun su ba. Aikinsu kuma duka da ainihin azabtarwa, Allah ya riga ya halicce su akan haka. A zuciyarsu babu tausayi, don Allah bai ce su tausaya ba, kuma Allah sai ya tambaye mutum akan wannan. Haka kenan wajibi ne mutum ya tsare wa kansa wuta, kuma ya tsare wa iyalansa wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa afdalus sadaqati ala dhirrahimi alkashi. Ya ce ainihin mafificiyar sadaka wacce aka yi ta ga ainihin makusanci ita ce mafificiyar sadaka wacce aka ba da ita ga ainihin mata ko aka ba da ita ga 'ya'ya. Duk abin da mutum ya ciyar, ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa hatta lomar da mutum ya sa a bakin matarsa, ya ce ya yi sadaka. Saboda haka ashe kaga ya kamata mu yi ƙoƙari mu rinka kyautatawa, mu rinka yin ayyuka na alkhairi wanda za su tara, za su cika mana mizanin mu da kyawawan ayyuka, ko ma samu mu shiga aljanna a ranar tashin alkiyama. Annabi yana cewa ainihin liyabda ahadukum biman ya'ulu. Duk abin da mutum zai yi na alkhairi, duk abin da mutum zai yi na sadaka, duk abin da mutum zai yi na kyauta, duk abin da mutum zai yi don ya faranta wa wani mutum rai, to ya fara da wanda yake ciyarwa, wanda yake kusa da shi. Yana cewa kafa bil mar'i ithman an yudhi'a man yaqutu. Ga iyakacin ba za a iya wuce wannan daga zunubi ba, babu zunubin da ya fi wannan, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ishe mutum ya kasance shine zunubin da ya ishe shi, shine mutum ya tozartar da wanda yake ciyarwa, wato mutum ya bar iyalansa babu ciyarwa, mutum ya bar iyalansa babu sutura, mutum ya bar iyalansa babu kwanciyar hankali, mutum ya bar iyalansa bai san halin da suke ciki ba, mutum ya bar iyalansa babu magani, mutum ya bar iyalansa babu ainihin tarbiyya irin ta addinin Musulunci. Haka an kafa bil mar'i ithman an yudhi'a man yaqutu. Zunubin mutum ya isa gaya ya zamo cewa ya tozartar da wanda yake ainihin ciyar da shi, wanda yake ainihin haƙƙinsa yana kansa. Shine kamar ɗa, kamar mata. Mutum ya bar su, ya wofintar da su, ya wulakantar da su, wallahi, wallahi, wallahi Allah sai ya tambaye shi. Kuma tun daga nan duniya wallahi duk samun da yake ba zai ga albarkarsa ba, ba don komai ba saboda akwai haƙƙinsu. Dukkan bakin da Allah ya tsaga yake ƙarƙashin ka, kai ɗan aike ne, Allah zai baka abin da zaka kawo musu. Ka ɗiba kai wani abu da shi ba wannan ba, wallahi Allah sai ya tambaye ka. Saboda haka ainihin gashi na gangariyan hadisi, kafa bil mar'i ithman an yudhi'a man yaqut. Saboda haka ainihin wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babban zunubi ne. Akhrajahu al-Imam Ahmad, Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi, wa Abu Dawud wal Hakim wal Baihaqi, dukkan su sun fitar, sun ruwaito da wannan hadisi fi Sha'ab, wa Abu Nu'aym, Abu Nu'aym ma ya fitar, ya yi magana akan wannan hadisi. Saboda haka wajibin mutum ne ko yayi ko ya bari. Ainihin al'amarin aure ya wuce wasa, al'amarin 'ya'ya ya wuce wasa. Yadda Allah ya baka, Allah sai ya tambaye ka. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku makiyaya ne, kuma dukkan ku sai an tambaye ku abin da aka ba ku kiwo. Wa Allah zai tambayi uba Yadda ya tarbiyyantar da 'ya'yansa. Allah zai tambayi uwa yadda ta tarbiyyantar da 'ya'yansa. Bai tsaya akan uwa kawai ba, shi uba ma nashi ya fi nauyi, shi zai lura da uwar, shi zai lura da 'ya'yan. Ka'ida ne in ka shigo gida kun yi sallah, ka'ida ne in ka shigo gida kun je makaranta, ka'ida ne ka bincike su me aka karantar da ku. Shi yasa ake so ma kai ka fi su sani game da ainihin harkokin abin da ya shafi addinin musuluncinka. An gane? Kuma ainihin kamar bayanin da na yi a baya, duk abin da ya samu mutum kamata ya rinka yin haƙuri. Duk fa abin da babu haƙuri a cikin shi, to abin nan fa lalacewa zai yi. Allah yana kira mu mu rinka yin haƙuri, mu rinka yin haƙuri, mu rinka yin haƙuri. An gane ko? Haƙƙin miji, kamar yadda muka yi bayani akan mata, ya ciyar da ita, ya koya mata addini, ya tufatar da ita, ya bata wurin zama. Wannan ka'ida ne. Kuma duk abin da aka yi wa mace game da ainihin a gidan mijinta, mu a musulunce dai, a musulunce babu wani babi ma da aka yi magana a cikin babin maganganun da ake yi. Dukkan babi na ainihi da mai zuwa makaranta da mai jin wa'azi ya san haka, shine babu wani babi na musamman da aka ce babun yaji. Yaji dai mun sani shine mace ta bar gidanta ta koma zuwa ga ainihin wani gida, ko ta koma gidan iyayenta, ko kuma gidan ainihin wasu magabatanta. To a musulunce babu babin da aka yi magana aka ce a mace ta yi yaji. Kai gayar ma ainihin zaman gidan miji aka ce ko da sakinta aka yi, in dai sakin nan a iya kome saki ɗaya ko biyu, tilas ne ta zauna ta yi idda a ɗakin mijinta. Ƙa'ida ce. Fala tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna. Allah ya ce kada ku fitar da su daga cikin ɗakunan su, su ma kar su fita. Umarni ne wannan daga Allah. Kaga kenan ashe ba maganar yaji a cikin musulunci. Abinda aka sani a musulunci, mata da miji ba sa daidaituwa, a zauna a shirya su. Ƙa'ida ce, ƙa'ida ce ainihin mata ta zauna a ɗakinta, duk abin da ya same ta ya same ta a ɗakinta. Saboda haka matar da ta fita ba da izinin mijinta ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mala'iku suna la'antar ta hatta ta dawo gidanta, har sai lokacin da ta dawo gida. Saboda haka matar da mijinta ya fushi da ita, Allah yana fushi da ita har sai mijin nan ya dawo ya daina fushi da ita. Saboda haka ashe kaga har ma ya ce aljannatu tahta aqdamil azwaj au kama qal, ya ce aljanna tana ƙarƙashin kafan mazaje ne. Mafi gayar haƙƙi akan mace shine mijinta, ya fi ubanta haƙƙi, ya fi uwarta haƙƙi a kanta. Yayin da aka yi mata aure ko yayin da ta yi aure, ainihin haƙƙin iyaye ya yi sauƙi a kanta fiye da haƙƙin mijinta. Saboda haka mijinta shine ya fi haƙƙi a kanta. Ƙa'ida ne ta yi mishi addu'a akan halin da ya shiga, Allah ya yaye mishi. Ƙa'ida ne ta lallashe shi, ba faɗa ake da miji ana fushi da shi ba, shawara ake bashi, maganganu masu daɗi ake gaya mishi. Mu duba Khadija, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta farko, lokacin da ainihin Allah ya aiko da wahayinsa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ruɗe, hankali ya tashi. Lokacin bai taɓa ganin mala'ika ba, mala'ika Jibril ya firgita da shi, yana tsammanin cewa ainihin wani aljani ne ya shafe shi. Lokacin da ya zo wurin matarsa ta lallashe shi, yana gaya mata zammiluni, an gane abin nan, ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni, ko dathiruni, dathiruni, ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni. Ya gaya mata abin da ya gani, ta ce wallahi, wallahi, wallahi Allah ba zai cutar da kai ba, Allah ba zai cutar da kai ba. Don me? Saboda kai kana sadar da zumunci, kana taimakon marasa shi, halayenka na ƙwarai. Mai irin wannan hali Allah ba zai cutar da shi ba. Saboda haka ki gane cewa, ka gane cewa ainihin wani alheri ne zai same ka. Bari in je wurin baffana in tambaye shi game da ainihin wanda ya ga irin abin da ka gani, ko ya ba mu labari, ko ya san abin da yake faruwa. Ta je ta same shi, ya ce eh, wannan mala'ika ne, namusul akbar alladhi ya'ti Musa. Shi wannan mutumi Bayahude ne, ya karanci addinin Yahudanci. Ya ce wallahi wannan namusul akbar shine mala'ika Jibrilu wanda ake aiko shi zuwa ga Musa. Ya ce amma in shi ne mutanenka za su fidda kai, za su kyamace ka, za su yi fushi da kai, za su hana ka kwanciya hankali. Har Annabi yana mamaki sallallahu alaihi wasallam, awa mukhrijiya, Za su fidda ni irin yadda suke soyayya gare ni, suna cewa ni ne amin, duk abin da ya faru ni suke sawa in warware musu ainihin wasu mushkilolinsu. Ya ce ƙwarai da gaske, babu wani mutum da zai zo da irin abin da ka zo da shi face al'ummarsa sun fushi da shi, sun kyamace shi, ba su yarda da shi ba. Kaga ba domin matarsa ba da bai ji wannan magana ba wacce za ta kwanta mishi da hankali a farkon ainihin samun wahayin shi daga Allah, lokacin da bai san ainihin abin da ya same shi ba. Ashe wajibin mace ne ta gaya wa mijinta magana mai daɗi, wajibin mace ne ta yi ado don mijinta ya yi sha'awarta, wajibi ne mace ta iya tafiya a gaban mijinta yadda mijinta zai ji bai taɓa ƙaunar wata mata a rayuwarsa. Wajibin mace ta yi tsafta. Tsafta wajibi ne, tsafta tana daga cikin abubuwan da suke ƙara soyayya tsakanin mata da miji. Daga cikin haƙƙin miji akan mata, kada ya ji wani ƙanshi a wurinta wanda zai tayar mishi da hankali, wato wari, ko ba ta wanka, ko ba ta kurkura bakinta, ko ba ta ainihin gyara gashinta, ko ba ta gyara jikinta, ko ba ta wanke kayanta, kawai shi kenan tana nan ainihin abin nan su ga ta nan kamar jaka. Wannan bai taso ba. Babban abin da ya sa mazaje, Allah ya sauwaƙe, wasu matan banza suke ƙwace muku mazaje shine rashin tsafta. Wajibi ne mace ta yi tsafta, wajibi ne mace ta kula da gyaran jikinta, wajibi ne mace ta kula da ainihin kwarkwasa a gaban mijinta, ta yi mishi komai. Allah ya yarda, ba gazawa ba ne a gare ta, ibada take yi. Duk abin da ta yi, abin da ya shafi irin waɗannan abubuwa, abin da zai kwantar da hankalin mijinta, wallahi Allah zai bata lada, kuma za ta ga canji a tsakaninta da mijinta. Waɗancan mutanen banza, matan banza na waje, har yawo suke da hoda da turare da jambaki, in ya goge su ƙara shafawa, da mudubi a cikin jaka suna dubawa don su ƙwace muku mazaje. Ya kamata ku yi hattara, ku gane cewa ainihin wannan hila ce da makirci, ba wani abu suka fi ku ba illa makirci da ainihin kwarkwasa da iya ado da iya shafe-shafe. Saboda haka don Allah ya hattara, kada matan banza lalatattu su rinka ƙwace muku ainihin mazaje ba don komai ba. Kun fi su kyau, kun fi su dare, kun fi su tsafta, kun fi su komai, kun fi su mutunci, kun fi su komai a wurin Allah. To kuma in kuka yi haka, mazajen ku za su dawo su so ku, su ji ba sa ƙaunar wata mace a waje face ku. A haɗa da addu'a, a haɗa da tsafta, a haɗa da istighfari, Allah zai yaye ma mutum dukkan baƙin cikin da yake ciki. Saboda haka ina ganin zan dakata a nan, sai kuma ainihin wani lokacin in Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.